Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin nan namu na mu gudu tare mu tsira tare. Kamar yadda muka sani, ainihin Hausawa suna cewa sauke gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba. A shiri ne kamar yadda kuka sani da muke taɓo wasu manya-manyan zunubai da suke gadar da fushin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda muna tunatar da juna akan shi saboda mu gudu tare mu tsira tare kamar yadda na gaya mana. To a yau ma insha Allahu akwai wani zunubi da yawanci mutane suke fadawa a ciki, ake fadawa a ciki, wanda shi ma kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya hana mu aikatawa, ya umarce mu da mu guje shi, kar mu yadda mu aikata. Wannan zunubi kuwa shine zalunci. Menene zalunci? Zalunci shine ka sanya abu ba a inda yake ba. Ka sanya abu ba inda yake ba. Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada cewa shirka shine babban zalunci, domin ka sanya bautar Allah subhanahu wa ta'ala ba a inda take ba. To zaluncin da muke so mu tattauna akan shi a nan gurin shine zaluncin da yake tsakanin mutum da mutum. Ka zalunce shi ko dan kafi ƙarfin shi, ko dan kuma kana da wata saitara akan shi, kana da wani iko akan shi, sai ka zalunce shi. To lalle Allah subhanahu wa ta'ala ya hana wannan aiki, wanda kuma wannan aikin yana gadar da narkon azaba ranar gobe kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin Alkur'ani, wala yahsabanna Allah wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Lallai ku sani cewa abin da azzalumai suke yi na zalunci, kar ku yi zaton cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya rabkana da barin sanin abin da suke aikatawa. La, Allah subhanahu wa ta'ala yana sane da abin da suke yi, sannan kuma zai sakan ya musu da irin aikinsu. Shi yasa ya ce inna ma yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Yana jinkirta musu ne zuwa ga wata rana wadda idanuwa gani zai yi ƙuruƙuru. Ma'ana mutum lokacin da aka kama shi, aka ya tabbatar da cewa gashi an kamo shi, an tsai da shi akan wasu abubuwa da ya yi na kuskure, to a lokacin sai ya yi tsuru-tsuru da idanu bai da ta cewa. To Allah ka kiyashe mu, Allah ka karkasa mu cikin waɗanda za ka kama su su yi tsuru-tsuru ranar gobe kiyama saboda zalunci da suka aikata. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin hadisinsa, yana cewa az-zulmu zulumatun yawmal qiyama. Zalunci duhu ne ranar gobe kiyama. To kaga ko ranar gobe kiyama a tashi ranar mahshar, kowa na ƙoƙarin tafiya mahshar, kai duhu ya rufe maka fuska, kaga akwai matsala. Saboda haka lalle mu kiyayi zalunci, domin shi shi'umcin zalunci za ka yi a duniya kana jin daɗi, to amma ranar gobe kiyama sai fa ka biya duk abin da ka ci na zalunci. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yake cewa sahabban shi, shin ko kun san wane ne muflis? Atadruna manil muflis? Kun san waye muflis? Suka ce ai muflis a wurin fallasashe a wurinmu shine wanda bayi da dukiya, bayi da ainihin kuɗi, kuma bayi da kadara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, al-muflis shine wanda zai zo ranar gobe kiyama ya zo da sallah da zakka da duk wata ibada cikakkiya, amma kuma lil asaf sai aka samu ya ci dukiyar wane, ya zalunci wane, ya zagi wane. Haka za a yi ta ɗiba a cikin dukiya, a cikin ladan shi, ana ba wa waɗanda ya zalunta, har sai an kai ga ladan shi ya ƙare, sai a dawo ana ɗiban zunuban waɗanda ya zalunta ana lafta mishi. Daga ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da shi a jefa shi gidan wuta. To ku duba irin yadda zalunci ya kai wannan ɗan adam, gashi ya zo da ibada cikakka, amma kuma saboda zalunta da ya yi na mutane ya sa wannan ladan nashi gaba ɗaya aka raba wa wa'yansu, sai shi ya tashi fankan fayau, ya tashi bai da komai, ƙarshe kuma ya faɗa gidan wuta. Allah subhanahu wa ta'ala ka kiyashe mu da ainihin faɗawa cikin zalunci. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya san cewa akwai wani abu na zalunci a tsakanin shi da ɗan uwan shi, to falyatahallalhu al'an, Ya yi ƙoƙari ya warware shi tun a gidan duniya kafin a je ranar da babu dinari babu dirhami. Allah ka kiyashe mu daga fadawa cikin zalunci. Allah ka yi mana katangar ƙarfe daga fadawa cikin zalunci. Zamu dakata a nan wurin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.